Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأدادها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار على أبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban mantawa a jiya har yanzu a jiya muna na inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimu salata wa atu zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala muka je ce cewa duk abin da kuka aikata na alkhairi za ku same shi ne da abubuwan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana cewa ladan abin da kuka yi to za ku same shi ne a gurin Allah Ubangiji, wanda kuka ce kuka bada to ladan shi a gurin Ubangiji za ku same shi. Domin idan mun lura abin da zai nuna mana haka cewa abin da ka bayar shi ne za ka samu ladan shi a gurin Ubangiji shine wata rana Sayyidina Umar bin Khattab wata rana ɗau hanya zai je wani guri, da zai je wani guri kai sai zai bi ta hanyar da makabartar Baqi'a, magabi Baqi'a. Faqala: assalamu alaikum ya ahli al-qubur, akhbar ma indana anna nisa'akum qad tazawwajna wa durakum qad sukinat wa amwalakum qad qusimat. Cewa Sayyidina Umar bin Khattab da ya zo zai wuce makabartar Baqi'a, to sai ya ce musu sallama ya tabbata a gare ku ya ku waɗanda kuke wannan kabari, ma'abuta waɗannan kaburburan waɗanda kuke kabari. Ya ma ya san shi suna ji, kawai tasowa ne dai ba za su iya ba, ya san wannan dama kowa suna ji. Sai ya ce musu sallama, ya ce musu to na zo muku da labarin abin da ke faruwa a nan kafin in wuce.
Ku san da cewa mu a nan, mu waɗanda muke raye kenan a mu nan, kun san mene? To dukiyanku da kuke bari, da kuka bashi, kuka bari kuka mutu, an faraba, an ba kowa fa, da kusan da aka raba. Shi kuma gidajenku da kuka gigina, kun tafi kun kale shi kun mutu, wasu suka nuna muku a gidaje. Matanku kuma duk sun je sun ƙara aure. To ga abin da ke faruwa. Sai kawai sai ji wani ya amsa mishi, fa ajabahu Hatim fa qala ya ibn Khattab, akhbaru ma indana anna ma qaddamnahu wajadnahu wa ma anfaqnahu faqad rabihnahu wa ma khalafnahu faqad hasarnahu. Cewa sai ji wani ya amsa mishi, ita mishi ibn Khattab, ya kai Umar ɗan Khattab, kaga abin da muka kawo shi, wanda muka bada sadaka, muka iba dukiya muka bada, ka wannan mun samu ladan shi nan yanzu a kabari, gashi nan an ninninka mana shi ninkin ninki. Kaga kenan yana nuna mana cewa wanda ka bada shi zaka samu a lahira. To yace gashi ne yanzu mun same shi a nan. Shi kuma ciyarwan da muka yi, muka ciyar da marayu da miskinai wanda ba su da shi, muka ciyar da su, gashi mun ci babban rabo da dalilin wannan ciyarwan da muka yi. Shi kuma abin da muka bari dukiyar mun na kuka ga mun shi anan, ha an yi asaran shi. Da a ce mun san da haka tun anan, da sai mun ta bayarwa, amma dan ba mu san da haka bane, sai yasa muka kale shi mu dan tattali, gashi kuma mun mutu a gaggaba shi. Ka gane? Saboda haka muhallin shahid din mu anan shine kaga abin da ya kale suka kale, kaga cewa duk abin da dama kake tarawa, dama mun ji cewa ba naka bane, sai dai ka gama tarawa, amma dai ba naka bane, na magadan ka ne, amma wanda ka bayar shine naka. Saboda haka sai na Umar ibn Khattab ya ji haka, sai gane to ku ashe su ma din sun san da haka. To kaga sai suka ba shi amsa. Wannan shi ke nuna mana cewa abin da ka bada shine naka. Da wannan ne ma wani waƙi yake cewa qaddim li nafsika qabla mautika salihan wa amal falaysa illa khulud sabila. Cewa qaddim li nafsika qabla mautika salihan, cewa kai aiki, kai ta qaddim li nafsika qabla mautika salihan, ka gabatar ga kanka aiki nagari, ka bada wani abu, ka dai yi aikin alkhairi dai ake nufi, qabla mautika, kafin ka mutu fa. Domin cewa kawai kai aiki, kai ta yi, kai ta bayarwa, don baka san ranar mutuwan ka ba kai ma ɗin. Saboda haka sai kai aiki nagari, don babu hanyar da mutum zai ce wai shi zai tsira, wai ba zai mutu ba, zai dawoma, babu wannan hanyar. Kaga sai kai ta aiki nagari, kai fa amal, kai aiki, falaisa illa khulud sabila. Ba hanyar da zaka bi don ka ce wai ba za ka mutu ba, ba wannan hanyar. Saboda haka sai kai ta yi, kai ta aiki nagari da kuma bayarwa, don tunda ko ka mutu za ka same shi. Kaga kai ta aiki nagari, ka dinga bayar da sadaka ko kyauta. Kuma da wannan ne shi wani mawaƙin, wani malamin ya ce waladatka izo waladatka ummuka bakiyan wal qawmu hawlaka yadhakuna surura fa mal yawmin takuna fihi idza baqaw fi yawmi mautuka dahikan masrura. Cewa da wannan ne wani malamin shi kuma ya ce waladatka ummuka, lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, kai kuma a lokacin bakiyan, kai an haife ka kai kana kuka, amma ko wal qawmu haulaka yana kuna surura, kai lokacin da ka fito duniya kana kuka ne kai, su kuma mutane ana jin daɗi ko an same ka, eh alaga alaga, ana jin daɗi, kai kuma kana kuka. Saboda haka kai wayan da za ka yi in ka fito, kai ta aiki nagari, aiki nagari ka dinga yi, kai ta bayarwa, domin duk wanda yake bayarwa ya ce za a kai lokacin da za ka mutu kana jin daɗi, ka san ai ka bayar ko. Amma su kuma lokacin suna kuka, suna Allah sarki wani jin mutu wallahi, kai kuma kana dariya abinka saboda kana jin daɗi, saboda ka san ka bayar. Yanzu in ka mutu me za ka samu? Ladan shi za ka samu.
Za ka dawo shi ne daɗi za ka ji tunda za ka samu ninkin ninkin shi ma. Har ko koyi aiki a tun a lokacin tukuri koyi da aiki don ka samu wannan abin da ka yi a lahira da ladan shi. Ka gani abin da ake nufi da wannan mawaƙi, abin da ya faɗa kenan. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudawa suka faɗa suka ce ai lan yadkhul jannata, wai ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai dai bai hude ko ba nasara. Allah ce wai tilka amaniyuhum, faɗin nan da suke yi shine sha'awansu da burinsu. Allah ce a tunda shine sha'awansu shine burinsu, a ya Rasulullahi kul ka faɗa musu hatu burhanakum, a haba wanda ku zo da hujjanku, tunda ku ne wo to sai ku zo da hujja. In kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke ku ne yan aljanna, sai ku zo da hujja don abu tabbatarwa a gane da gaske kuke ku ne yan aljanna. To wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dalilin saukan wannan aya, sababin nuzul shine annal yahudal madina, anna yahudal madina wa nasara najran lamma tanazaru bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, ay qalat al yahud lan yadkhul jannata illa al yahud, wa qalat an nasara lan yadkhulaha illa an nasara. Cewa dalilin saukan wannan aya shine Yahudawa wata rana suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zauna suna husuma akan cewa wannan su ce su ne yan aljanna, wannan su ce su ne yan aljanna. Na wasu kan yaka ko Yahudawa su zo su dinga cewa suna nuna manzon Allah addinin su shine addini akan na manzon Allah. To sai aka yi sa akwai cikin sai wata rana Yahudawa sun zo, sai ga kuma Nasara. Yanzu duka wa za a ce ma ba addini ba? Sai suka fara kaya kaya. Sai Yahudawa suka ce addinin mu da kuke gani mu ne yan aljanna. Su ma Yahudawa sai su ce wa Nasara ba ku ba ne ba mu ne, wannan su ce su, wannan su ce su. To a cikin to wane ne? Yahudawa kaga sai su ce ku Nasara ku ba yan aljanna ba ne. Su ma Nasara sai su ce ku ma ba yan aljanna ba ne. Kaga Yahudawa da Nasara kowa yana kowa ba dan aljanna ba ne. Ah, to shi manzon Allah shi bai ma san me suke yi ba. Shi da manzon Allah ya ma kale su. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa qalu, ka fa ya Rasulullahi me suke cewa? Wai lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. Kaji suna cewa wa ai ba Yahudi ne ko ba Nasara zai shiga aljanna. Wannan shine burinsu. Ya Rasulullahi ka ce musu su kawo hujja akan cewa su ne yan aljanna. Yahudawa su kawo hujjan akan su ne yan aljanna, Nasara su ma sai su kawo hujjan akan su ne yan aljanna. To ka gani, qul hatu burhanakum amma in kuntum sadiqina, in da gaske kuke sai ku kawo hujja a ci. Alama ai komai sai da hujja. To Allah ce to sai su zo da shi, sai a gane ashe da gaske suke su ne yan aljanna. Kowa ya zo na shi hujja. Ai sai sa dalilin da yasa Allah saukar da wannan aya kina, saboda wannan husuma da suka yi tsakanin juna da juna. Dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya kina. Allah subhanahu wa ta'ala ce tilka amaniyuhum, wannan husuman da suke akan wannan ya ce shi dan aljanna, wannan ya ce shi dan aljanna, tilka amaniyuhum, wannan shine burinsu.
Wasu malamai kuma malamai suka ce to nan tilka amaniyuhum ana nufin ai shahawatihim, ana nufin ai sha'awa da yawa, sha'awa-sha'awansu suna sha'awa wai su ne 'yan aljanna. Yahudawa suna sha'awa su ne 'yan aljanna. Yadda za a fassara da sha'awa za a karanta, in ji malamai suka ce da sha'awa za a karanta a ce haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to nan duk faɗin da suke yi sun gama ko? Allah ya ce bala wala ma bismillah.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa bala, haka maganarsu take cewa ba wanda zai shiga. Ba waɗannan sun ce ba wanda zai shiga ba, sun waɗannan sun ce ba su za su shiga ba, to sai wa? Kaga sai ana ba kowa kenan ko? To Allah ce to bala haka take ba wanda zai shiga a cikin ku, sai dai wanda ba ku ba, shine man aslama wajahu lillahi, wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah ya ba Allah, to shi zai shiga aljanna. Kuma huwa muhsinun, shi yana aiki nagari, to wannan falahu ajruhu inda rabbi, ladan shi yana gun Ubangiji, saboda abuwan ne ma ya kai ladan sai kai a gun Ubangiji. Kuma wala khawfun alaihim, in an sa su a aljanna ba su da tsoron komai, kuma ba su dinga bakin ciki ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To anan idan mun lura za mu ga cewa ka annahu qila amma ya dukhulul jannata ahadun minhum, fa qala ta'ala bala. Idan mun lura anan kamar an tambayi Allah ne, aka ce mishi a to a cikin Yahudawa da Nasara shin wai ba wanda zai shiga ne? Sai Allah ce bala. Eh, a cikin sun ba wanda zai shiga. Haka ma an tambayi Allah ne haka cewa ba wanda zai shiga ne wai a cikin su, tun da wannan ya ce shi wannan ya ce shi, to wanne zai shiga a ciki? Haka ma an tambayi Allah, sai Allah ya ce to bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi. Wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah ya bi Allah, to shine zai shiga, ba su ba. Domin amma kuma ko su ɗin ne a cikinsu, ana nufin a cikin su Yahudawa ko Nasarawa, duk wanda ya miƙa wuya ya ce yanzu ya zo ya bi Allah ya gazgata annabi, to ba shi ma ya shiga ciki. Ba wai a cikin Yahudawa kwata-kwata bane ba, ai a ciki akwai wanda za su imani su miƙa wuya kuma zuwa ga Allah da manzon Allah su bi shi, kaga sun shiga cikin cewa waɗanda za su shiga aljanna. Ko dai wanda ya miƙa wuya ya bi Allah, to shine zai shiga cikin wannan rahama na Allah Ubangiji. To nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, yana yin aiki na gari. To nan gurin da Allah ya ce huwa muhsinun, ai abin da ake nufi da huwa muhsinun ana nufin huwa islam wal iman wal ihsan. Shine ai dama muhsinun din musulunci, sai kuma imani, sai kuma al-ihsan. Shine duka muhsinun, duk an manna su ne a ciki aka ce muhsinun. Kaga abin da ake nufi kenan. Kuma wa'annan al-islam din da al-iman da al-ihsan, ai dama shine huwa maratibuddin, shine dama ai matakan addini. In kai wannan to kai wa huwa muhsinun, kana yi kuma sai ka zama cikakken mu'mini mai tsoron Allah, cikakken mu'mini. In kai wa'annan, in ka kai matakin na farko al-islam, ka shiga musulunci ko al-islam, sai kuma kai har ka kai al-iman, in haka sai ka kai al-ihsan. Kaga in kawo al-ihsan to shikenan, in kai wa'annan abubuwa to daga nan sai ka zama cikakken mai tsoron Allah. Idan kai wannan kenan, ka bi wa'annan matakan uku. To kuma shin me ake nufi da shi al-islam da kuma al-iman da al-ihsan? Idan mun lura za mu ga cewa a hadisi na biyu a Arba'unan Nawawi, hadisi na biyu an waito da Sayyidina Umar bin Khattab ya ce bainama nahnu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin istala alaina rajulan.
شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فكسيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام هو أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. Da Allah ɗan saurara kaɗan. قال: الإيمان هو أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: وما الإحسان؟ قال: أن تخبر الإحسان. فقال رسول الله، قال: ما الإحسان؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإحسان هو أن تؤمن بالله، هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. Cewa a hadisi na biyu, Sayyidina Umar bin Khattab wata rana suna cikin zone, sai kawai su ga wani mutum ya bullo. To da wannan mutum ya zo, sai suka ga cewa wannan mutumin ya sa fararen kaya fari-fari, kuma gashi gashin shi baki ne wuluk. Kawai sai suka gan shi, ah, gashi ba alaman akwai tafiya a tattare da shi, domin cewa duk wanda zai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba su san shi ba a garin kwata-kwata ba a san shi ba, kaga baƙo ne to kenan. To kuma a garin ba wanda ya san shi, su ga wa alaman kayan shi ko fari ne kuma fari, ba da ma a ce ko wai ya ɗan ƙura ko wani abin, ga gashin shi baki wuluk. Ya kamata a ga ɗan ya ɗan ƙura hanya haka kamar faffaka da haka, shi duka babu, ba alaman tafiya kwata-kwata a tattare da shi. Ko sai su gan shi zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zo na ya sa hannunsa bisa ga cinyar sai haka zo na zaman ladabi, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin menene al-islam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mishi. To da farko dai al-islam shine kai imani da Allah. In ji shi ce ka shaida Allah subhanahu wa ta'ala Allah ɗaya ne, ka furta kalmar dai shahada ake nufi, kuma ka tsaye da sallah, kuma kai bayan ka tsaye da sallah sai kai hajji ga mai iko, kuma kai azumi, ka fitar da zakka. To in kai wa'annan ka shiga al-islam, shine al-islam. Shi kuma al-iman, ya ƙara tambayar shi, shin ko menene al-iman? Ce mishi imani shine ka imani da Allah da mala'ikun shi, ka imani da cewa akwai Allah Ubangiji, duk da baka taɓa ganin shi ba, mala'ikun Allah ka taɓa ganin su, aka imani da akwai su. Kuma ƙaddaran Ubangiji, littattafan da aka sauko ma ga annabawa, a Taura, Injila, Zabura, duk littattafan annabawa dai da ka sani, ka yi imani da su. Su ma annabawan ka yi imani da su. Kaka ce ai kai tunda dai baka san annabi wani ba, kai dai ko annabin ka annabi Muhammad zaka bi, ko ai annabi wani ko annabi wani. Ka gane, kowane annabi ka tabbatar da cewa ka yi imani da shi kuma Allah ya aiko shi. Kuma sannan a ƙarshe ka yi imani da ƙaddara na Ubangiji, alkhairi ne ko sharri, kai ka ƙaddara cewa ƙaddara ne na Ubangiji, Allah ya ƙaddara ka zai faru. Wanda ne ka ce a kai sai ai wani Allah ya ƙaddara, to tun Allah ya ƙaddara to shikenan. Irin wannan ƙaddara ka san Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ƙaddara hakan. Sai tambaye shi, ita mishi to menene?
Kuma al-ihsan? Ce mishi al-ihsan shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, ka kyautata sallah ake nufi kenan, kai dumanina abotan Allah subhanahu wataala, duk da ma baka ganin shi, amma kai kaman kana ganin shi, domin ai ko kai baka ganin shi ba shi yana ganin ka ba, shi yana ganin ka. To sai ka tsaida ita yadda ta dace lafiya lau. Domin ai in ka ga mutumin da ka san in ka saba mishi zai maka wani abu, ba za ka yi yadda ya ce ba, za ka yi. Kuɗin sanda ne yanzu ya ce sai ka kama mishi bishiya, duk da ba za ka iya ba, za ka ga sai kai, tunda idan baka yi ba zai nuna maka fi ka, kaga sai kai. Shi ma Allah Ubangiji mahaliccinka, in ma ba ka ganin shi, ai shi na ganin ka ko? To kai ma sai ka tsaye da sallah yadda take, shi ne ka yi ihsan. In ka bi wa'annan maratib a ga uku, to ka cika cikakken al'iman, cikakken mai imani mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ake nufi da wa huwa musinun, duka shi aka cakuɗa aka haɗa shi da cewa wa huwa musinun. To duka shi ne wa'annan maratib uku aka haɗa a huwa musinun. To duk wa'annan maratib uku duka ya yi su, sai miƙa wuya zuwa ga Allah Ubangiji, ya fi Allah. To ko wannan ladan da zai samu a gurin Ubangiji, sai ya shiga aljanna. Kuma idan ya shiga aljanna, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba da ma su yi tsoro su wa'annan, ba tsoro. Mabaranta ne a ce wasu na tsoron wani abu, ba su wannan tsoron duk da abin da Allah ya ba su. Amma da a ce nan a duniya ne, duk abin da aka Allah ya baka sai ka dinga jin tsoro. Ko dukiya Allah ya baka, sai ka dinga tunanin kana tsoron fa wannan dukiyar naka ya ƙare, ko kana tsoron a zo a sace maka. Kana tsoro kuma gashi kana da shi, kamar an sa a banki, amma dai kana tsoron dai yadda za a yi ka sace maka wannan kuɗin, tunaninka kuma kai ya ƙare, kana tsoron kai ya ƙare kenan. Kaga ku kuwa nan duniya kana kofin ne, ko ƴaƴa Allah ya baka, sai ka ji kana tsoron a ce wa'annan ƴaƴan sun mutu, ko ɗaya haka kana tsoro. Kuma kana tsoron wani a cikin sai lallace ya zama mutum banza, kana tsoron haka. Ga Allah ya baka su, amma ko akwai tsoro a ciki, kana tsoro. Kaga nan duk a duniya duk abin da Allah ya baka sai ka dinga tsoron ko mu'amala da abu. Amma su kuma a lahira, a aljanna, ba wannan tsoron. Ba ko a ce ko firgita, duk ba su da wannan. Su cikin zaman salin alin, ana zaune zaman lafiya. Wai ko duk rahaman da Allah ya maka, mutum ba zai ji kai zai fa kare fa wani abu ba wannan, tunda na aljanna ba ya karewa, kuma ba abin da zai faru. Kawo ku wala khawfun alaihim wala hum yahzanun din kenan. To anan da Allah ce duk wanda ya Allah ya wannan, falahu ajruhu inda rabbihi. To waja'a fi riyad tafsir, ya zo a cikin fi riyad tafsir cewa man dakhala fil islam bi an qala la ilaha illallah falahu ajruhu inda rabbih. Da wannan ne Mulam Sheikh Ibrahim ya so da rubuta riyad tafsir, fi riyad tafsir, ya ce to duk wanda zai shiga musulunci ya furta kalmar la ilaha illallah, to ko wannan ya sallaran shi na gurin Ubangiji, irin ɗanbin maladan kawai, in ji Mulam Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗa haka. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah, ita wasu malaman suka ce ai ita ake nufi da falahu ajruhu inda rabbi. To waja'a bi hadis an auha Allah subhanahu wa ta'ala ila nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti ilayhi Dahiyatul Kalbi fi hadhihi al-yawm musliman, cewa ya zo a cikin hadisi wata rana Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi akan cewa Dahiyatul Kalbi zai zo ya musulunta. To shi wannan Dahiyatul Kalbi din da Allah ya ce manzon Allah zai musulunta, abun mamaki ne da manzon Allah ya ji Allah ya ce zai musulunta. Tunda Dahiyatul Kalbi ya yi ta'addanci a addinin musulunci, Ya cutar da musulmai, ya musu wannan, yi wancan, yi wancan, yi wancan. An san shi babban naci ne da kashe gai ne, ya iya, ya ƙware inda a wannan ne. Amma sai Allah ya ce manzon Allah, to a yau da ya takalmi sai ya zo ya musulunta da kanshi. Ya zo ya musulunta. Allah ya ce manzon Allah zai musulunta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai ce ma wa sahabbai Dihyatul Kalbi zai zo ya musulunta ba. Sai musu shiru, tunda ya san idan ya faɗa musu za su iya ko su nuna a yi su Dihyatul Kalbi fa za su nuna kamar ba zai iya musulunta ba, tunda yana saka abubuwan da aikata. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su kai su ga wani ikon Allah. Sai manzon Allah ya ce za mu yi wani babban bako, idan ya zo zai zo ya musulunta ne, kar ku ce in ba ga a'a, kar ku taɓa shi kuma ci shiru. Dama manzon Allah ya sani idan bai faɗa musu ba a yaƙi mutanensa an kasa kashe shi, sai dai a gabza ya kashewa. To yanzu ya zo shi kaɗai gun manzon Allah ga sabai na za a kale shi, a zan kawai kashe shi za su yi su maɗin sun san abin da yi. Amma sai manzon Allah ya ce to sai a saurari wannan bakon ya zo, kan an mishi komai fa. Suka ce to aka zo na, aka zo na da kawai suna zo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ciro lullubin su mayafin sa haka ya cire, ya ga ya kamata akwai abin da zai mishi don nuna mishi karama da zai ƙara jin daɗin musulunta. Bargon shi da ya yafa, manzon Allah ya ciro ya shimfiɗa, ce in ya zo a nan za a bar shi zona. Kawai suka ce ai to ya Rasulullahi, zan Allah ya zo na ga sabonsa. Ana zo na can sai ga Dihyatul Kalbi ya shigo. Yana zuwa sai sabai suka ci mamaki, kai shi ko Dihyatul Kalbi me ya zo yi a nan? Sai manzon Allah ya ce a me ya kawo ka ne? Ai da ma shi manzon Allah ya sani wa Allah ya faɗa mishi ba, yayi ne dai dan sabai su gane fa su ƙara tabbatarwa da musuluntan zai yi. Manzon Allah ya ce me ya kawo shi? Ya ce shi ya zo ya musulunta ne. Bai suka ƙaga jin daɗi, yanzu Dihyatul Kalbi zai musulunta, musulunta zai yi, ni kawai na zo in musulunta ne. Sai manzon Allah ya ce mishi qul ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah ya ce ka furta ashhadu an la ilaha illallah kuma ka ce wa anna muhammadar rasulullah, kalmar shahada ya furta ka. Yana furta ya shiga cikin musulunci kuma. To kuma ya ga shiga cikin musulunci, sai ana cikin zuwa tare da shi kawai sai ɗauko wannan malallabin sai sumbance shi kuma sai fara kuka. Ah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kai Dihyatul Kalbi, ka shiga musulunci, kai kuma me yasa ka kuka? Sai Dihyatul Kalbi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana fa'altu shay'an fil jahiliyya ma azunnu anna Allah yaghfiru li hadhihi al-khati'a, hadhihi al-khati'a. Cewa Dihyatul Kalbi ya ce ya Rasulullahi, ni a lokacin jahiliya can na aikata wani laifuffuka wanda ina ganin wannan laifin da na aikata shi na ga wannan laifin duk ma na wasu laifin na san Allah zai iya gafarta mu, amma wannan laifin na ganin Allah ba zai iya gafarta min shi ba, kawai Allah ba zai iya gafarta min shi ba. Don Allah ya ce wani laifi kai? Sai ya Rasulullahi, a lokacin jahiliya ni ɗin nan sai da 'ya'yana mata, sai da na kashe 'ya'ya mata 70, kuma ba na kowa ba, na wani ake haifan mun. Ni in an haifan mu sai in tambaya wa aka haifa, a ce ta mace, sai in kashe ta. Haka haka har guda 70, kuma nashi na kanshi duk ya kashe su tas. Ya ce wata sai ta girma can ya kashe ta, duk kuma tun tana yar jaririya zai haƙa kabari kai birne ta rufe ta. Domin su dama 'yan jahiliya ka suke, sun tsana 'ya'ya mata, suna ganin 'ya'ya mata suna asara musu kai da dukiya ne, tunda za a ci a siyo kaza ai kaza ai kaza, yana ganin wannan aikin wahala ne tunda ita a gida take zona. Amma kuma suna ganin matsayin maza, tunda ai maza za a iya ka ɗauka ɗanka ku je gona ya kai kayi ya yi kayi, To sai sa suke ganin maza ya fi wai namiji zai fi yin aiki, ko kana son za ka iya cewa je ka gona ga fatanya ya aiki, amma tun da ta mutu ba za ta iya ba, ko sai suka tsane ta kwata-kwata su 'yan jahiliya. Suna kashewa ya ce to ni yanzu ba ma mace ɗaya ba 70, ai ya Rasulullahi laifin ina ganin Allah ba zai iya gafarta min shi ba. A yadda ya gani sai manzon Allah ya shigo. Na ba shi manzon Allah wahayi ake mishi, manzon Allah ya ce shigo. Sai Allah ya kuma mala'ika Jibril, sai ya ce faqala Jibril, mala'ika Jibril Allah ya koshe ce akhbirhu anna Allah ghafara lahu zunubu 60 sana, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'ika Jibril ya je ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Dahiyatul Kalbi shekarun da ya yi na kafirci da zalunce-zalunce ya yi shekara shi 60 ne, shekara 60 ya yi a duniya. Shekaran shi dai ya kai shekara 60, kuma duk shekara 60 ɗin duk laifuka yake aikata kaf, da zalunci da na shirka ne da na wannan duka shekarunsa 60, kuma duk laifuka yake aikatawa a ciki. Bai taɓa aikata aikin alkhairi ba a wannan shekara 60 ɗin. Allah ce to an gafarta mishi zaluncin da kafircin da ya yi na kwana na shekara 60, kuma to taya an gafarta maka wannan, to ta ba za a gafarta maka qatil banatihi, kashe 'ya'yanka da kai mata ba. Wannan kafirci ne fa, ka san girman kafirci ko na shekara kuma 60, haka ma ka san abin yayi babba, to amma an shafe maka ina ga wa'annan 'ya'ya mata ma. To saboda haka duk laifin da kai in ka roƙa Allah, Allah gafarta maka, Allah zai gafarta maka. Kar ka ga tsaurin laifin haka, in ko kai kaga ko kai wai ka tara ƙila gari guda ne, kana ganin duk mutanen da ke ciki ka da su, Allah bai gafarta maka ba, kai bari ka ci gaba. A'a, ka nemi Allah gafarta maka, Allah sai ya gafarta maka. Duk tsawon shekarun da kai kake kana neman gafaran Ubangiji, shikenan. To ka gani, to shi ma duk waɗannan kace-kacen da yi a yaƙi yana kashewa magashi kafiri har sai shekara 60, to Allah duk ya gafarta mishi. ‘Ya'ya matan da ka kashe duka an gafarta maka. Sai ji daɗi. Dama laifin ne yake ganin ba za a gafarta mishi ba ko? To an gafarta mishi sai ya ji wani daɗi. To kuma mala'ika Jibril ya ce manzon Allah ya Rasulullahi, ka wannan kalman hazihil kalmati tajubba ma qablaha. Wannan kalma na cewa kalmar shahada tajubba ma qablaha, tana shafewa duk abin da ka aikata kafin ka faɗi wannan kalma. Kana faɗanta shi kenan ka kuɓuta. In ƙila ka aikata laifuffuka ne can can can, kana furta wannan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to kaga shikenan fa duk zunuban an shafe su kaf, an gama da su, an shashafe su. Saboda ku wannan kalma mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullahi ka san da haka cewa wannan kalmar ta shafa duk zunubin da yi, kuma duk wanda furta duk zunubin da yi an shafe mishi ita. To saboda haka man kana kafiran muddati mi'ati sinin aw alafi sinin idza qala hadhihi al-kalma kharaja min zunubihi kayami waladatuhu ummuhu. To saboda haka wannan kalma duk wanda ya furta ta, to duk wanda ke ma yawan ma furta ta, to kullum fa yana cikin tsarkaka ne, ya tsarkaku daga zunubi. Duk wanda yake yawan furta ta la ilaha illallah ko kaga aika mun kalmar shahada ne la ilaha illallah, tunda mu musulmai ma mu tunda duk abin da komai ma sai mu faɗa, tunda ko gun kabbara ne ma in kana sallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kana kira in zaka kiran sallah to ka faɗa, ka duka zunubanka an gafarta maka. Zikiri kake yi, kana zikiri, kana la ilaha illallah la ilaha illallah, yanda kake yi zunubanka za a yi ta gafarta maka. Kaga mu ne kenan duk kaga kowane lokaci ma to kuma ana gafarta mana zunubai ne to mu tunda mu musulmai ne. Daga kalmar nan ko mutum ya yi shekara dubbanni ne da shekara, kowane irin shekaru dai kai a duniya, In ka furta ta ka gama domin laifuffuka da zunubai. Duk da ma dai mun san ba wanda zai ya taɓa kaiwa shekara 1000, to in ma ka kai ake nuna mana a gane girmanta, yasa aka ce aka kuma ka kai shekara 1000 ne, in dai ka faɗa ta wanke maka duka zunubanka da kake aikata. A to faqalatu sahaba a haza li dahiyatu khassa am lana amma. Sabon manzon Allah ya suka haka, manzon Allah ya ce musu, suka ce a to ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, wannan kalma da Dihyatul Kalbi ya furta, an ce kalma ɗaya ya furta ne muka ji ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadan rasulullah. To wannan kalma dahiyatu ne kawai aka mishi wannan alfarman, ko dai kowa ne, kowa in ya furta za a gafarta mishi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bal lakum amma, na kowa ne gabaki ɗaya, duk wanda ya ce fa ake nufi ba wai shi kaɗai ba ne, duk wanda ya furta ta a kuɓuta daga zunubi kowa. Manzon Allah ya ce kowa a kawai fa farihu bi zalik, sai sabai suka ji daɗi tunda kowa ne ko, to shi kenan su ma sai su dinga faɗa kullum, a ta gafarta musu, a ta yi, a ta yi haka, sai fa farihu bi zalik. Saboda ku wannan kalma na shahada, wasu malaman suka ce ai ita ake nufi da wa huwa musinun, in ji wasu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ne mana alfarma, sai ya ce ya rab gafarta lidahiyatul kalbi kufura 60 sana wa zunuba 60 sana bi kalmatin wahidatin. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce ya ubangiji, Dihyatul Kalbi ka gafarta mishi dukkan zunuban shi na shekara 60 da kafircewan da yi na shekara 60, Allah ka gafarta mishi. To ni kuma al'umma na fa, su da kullum suna ta yi, suna ta yi kullum yadda suke yi dukkan sallah khamsatu salawat duk sai mun aida ma kiran sallah sai mun bayan ka idar da sallah ana zikiri sai kai. Allah ce ni kuma al'umma na fa, Allah ce to su ma ɗin sun shiga, duk wanda ya furta shi ma ɗin ya shiga, za a gafarta mishi ne mai shikaf, ba Dihyatul Kalbi bane kawai ba fa, saboda ka duk wanda yi ne ba Dihyatul Kalbi bane kawai ya samu wannan alfarman ba. To wannan malamai suka ce to kalmar shahada shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wai ita ce wa huwa musinun, in ji wasu malamai suka ce ai shine musinun. Saboda haka in mun ɗauka cewa musinun shine wa huwa ratibud din islam, wannan al-iman, al-islam, al-ihsan, duk mun ɗau hakan ne yayi. In mun ɗau kuma kalmar shahada ita ce ai wa huwa musinun ɗin ya furta kalmar shahada yana da lada a gurin ubangiji, to duk wanda muka ɗauka yayi a hakan, duka da ma ai saɓanin malamai ne, to duk wanda ka tafi akan haka ya tafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalatil yahud laysat nasara. Ragama bismillah.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Yahudawa suka ce laysat nasara ala shay, kun ku nasara ku ba komai bane. Su ma waqalatin nasara laysat yahudu ala shay'in, su ma nasara suka ce kuma Yahudawa kuma ba komai bane, kowa yana cewa kowa ba komai bane. Allah ce ka gan su wa mai tunan kitab, su kuma fa suna karanta littafi da littattafansu suna karantawa.
Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. Ka gansu sai ka ce ba su san littafi ba, wanda bai san littafi ba da su ba bambanci, tunda wanda bai san littafi ba zai faɗi misla qawlihim, inda suka ce haka wanda bai san littafi ba shi ma haka zai ce. Kaga da wanda ya san littafi da wanda bai sani ba, kaga za a san bambanci ko? To Allah ya ce to wanda bai sani ba zai zama kamar zai furta misla qawlihim, yadda suka ce haka shi ma wanda bai san littafi ba haka zai ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce amma fallahu yakum bainakum yawmal qiyamati fi ma kanu fi yaktalifun. Ai Allah zai yi hukunci a tsakaninku ko a ranar tashin alƙiyama a cikin abin da kuke mai husuma a kai ko, wannan su ce su ne abu, wannan su ai ba ku ba ne ko. To ai sai ranar alƙiyama Allah zai hukunci a gane cin wane ne wani abu, tunda ko yana wannan ba ku ba ne, wannan ce su ne. To in an ji alƙiyama Allah zai hukunci sai a gane wane wani abu, Yahudawa ne ko ko Nasarawa ko ko Nasara. To nan aya da Allah ya ce wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. To wannan aya dai dukanta dalilin saukanta shine qadim ahli Najran ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa atatuhum akhbarul yahud, cewa wata rana Nasara na Najran, su dama su ne Najran, in kaji an ce Najran ana nufin cewa nasaran Najran. To su lokacin da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo na sai kuma malaman Yahudawa, akhbarul yahud kenan, malaman su su suka zo. Kaga ga Yahudawa, ga Nasara, ga malaman Yahudawa kuma suka haɗu. Sai Yahudawa suka ce laisatin nasara ala shay, kuwa kawai ba ne ma dube su, kuwa kawai ba ne. A sai su ma ɗin Nasara suka ce ƙarya ne, mu ne nan wani abu, ku ba komai ba ne, addinin ku ba komai ba ne, addinin mu ne addini. Wancan su ce wancan, wancan su ce a Allah ce yanda kaga suke yi kuma fa wahum yatluna alkitab, su suna karanta littafi fa wannan wai a haka, bi ma'ana cewa suna masu kowa yana da nashi littafin, akwai Attaura akwai Injila ba, kowa yana da shi kuma kowa yana karanta. Sai sa Allah ce wa hum yatluna alkitab, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowa yana karanta littafi a cikin su. To kaga dalilin da yasa Allah ya saukar da wani aya shine husuman da suke yi tsakani, wa'annan su ce lastum ala shay'in, wannan su ce kuma lastum ala shay'in. Tun da Yahudawa sun ce laysatin nasara ko ala shay'in, su ma wa'annan sun ce ai ko to kuma din ba kuma ba ne, mu ne wani abun, wannan su ma su ce mu ne wani dai abu, kowa yana shi ne. To Allah ya ce to ga Allah ya saukar da wani aya, Allah ya ce kafaji wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay. Wai yanzu Yahudawa su suke cewa wai Nasara ba wani abun ba ne, su ba komai ba ne. Su ma Nasara suna cewa Yahudawa kuma ba komai ba ne. Allah ce kuma dukkan su gwamnatin da kitab suna karanta littafi, kowa yana da nashi littafin da aka sauka musu, suna karantawa amma fa ba sa aiki da abin da suke karantawa ne, sai sa suke wa'annan husuma, wa'annan su ce kaza, wa'annan su ce kaza. Domin da a ce suna karanta to ba za su yi haka ba, suna karantawa ne ba sa amfani da shi, ba sa aiki da shi. Kaga to kamar ba karantawa ba, dama ka karanta ne ka aiki da shi. To su suna karanta amma ba sa aiki da shi. Abin da zai nuna mana haka, tabbacin haka shine domin cewa su Yahudawa ai su a littafinsu tasdiqu Isa, an ce za su gasgata Annabi Isa alaihi salam, ke suka karyata shi, suka ƙi shi. Kaga kafaru bi Isa, sun kafirce mawa Annabi Isa, ba su ba abin da aka ce musu ba. Kawo ko suna karanta littafin ne ba su aiki da shi. Da a ce suna aiki da littafin, tunda sun ga an ce za su bi nan, za su ba Annabi Isa, amma sai suka ƙi bin shi. Kago sun ga sun karanta littafi ba su aiki da littafi ba. Su ma Nasara su ma ɗin A littafinsu an sa za su bi Annabi Musa, ko kuma ina sai kafaru da Musa, kuma suka je suka kafirce da Annabi Musa, suka ƙi bin shi, kuma bayan sun san an ce za su bi shi, an ce za su bi, amma sun kafirce. To kam kaga kowa yana karantawa littafi, amma ba wanda ke aiki da abin da ya gani a cikin littafinsa. Inji Allah ya ce wahum yatluna kitab, suna karanta littafi gaskiya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce to kazalika, haka qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, wa'anda ba su da ilimi haka zaka ji suna faɗa su ma ɗin irin wa'annan cacan bakin, amma su sun sani suna karanta littafi, amma suna irin wa'annan cacan bakin. Allah ya ce to fallahu, duka su gama, ba za a je lahira ba, Allah ya kuma bainahum, Allah zai hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, ranar lahira, fi ma kanu fihi yaktalifun, a cikin abin da suke mai sassaɓani da sassaɓawa, wa'annan ce kaza, wa'annan ce kaza. A duk Allah za a yi hukunci a lahira, sai a gani mana, sai a gani a lahira. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa man aslama a bismillah.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم عذاب عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu, shin wai wa ya fi wani zalunci a duniya neman mana a masajidan lahi an yi zakar fiya sun akan wanda ya hana a yi ambatan Allah a masallaci, kuma wasu a fi kharabiha, ya yi ɗawainiya ya kai ya komo fi kharabiha akan a rusa wannan masallacin. Allah ya ce ula'ika, wa'annan wanda suka yi haka, da ce ma kana lahum an yadkhuluha, ku tsara masallacin, kada ku bari su ma kusance shi, ku sa matakan tsaro inda ko sun zo za su shiga illa kha'ifin, suna tsoro sai sun wai ganin sun wai ganin sun yi baya, saboda sun san ya dawo na ku kakku kale, yanda in za su shiga sai ma sun ji tsoron shiga, su shiga ko sai su fito, ko da ba kowa, tun da sun san kun gama tsara masallacin. Ya ce illa kha'ifin, to waɗanda suka yi haka ku sani lahum fid dunya khizyun, za su kunyata a duniya, kuma Allah ce wa lahum fil akhirati azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira, azim mai girma. To wannan aya da Allah ya ce wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu masa a fi kharabiha, wannan aya malamai sun sassaɓani da yawa akan menene wai shin dalilin sauka wannan aya. Malamai sun saɓani da yawa fa sosai. Tun da ana nuna min lokaci, idan mun zo gobe wata rana za mu ji wannan saɓanin da malamai suka yi. Da fatan Allah ka na fahimta da gane ba. Allah ka ƙara mu lafiya da zama lafiya bijah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka zuna da ƙasar mu lafiya. Allah zuna da Najeriya lafiya bijah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi. Allah ka saka mu malaman da alkhairi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mu shakka da kuma wace tsawon kwana da lafiya bijah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jikan kana shakka Aliyu Yasin bijah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tsaye mu daga tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kari, sharri, makici, hau kunya da nashi na banjowan ganin bashirin mutum da aljantuk. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.